Kotu ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya diyyar naira biliyan 30 ga mutanen da ta rushe gurarensu. To sai dai gwamnatin jihar Kano ɗin fa ta yi mi'ara koma baya, domin kuwa ta garzaya ta kai ƙara, ita ma bata amince ba. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta umarci gwamnatin jihar Kano da ta biya haɗaɗɗiyar ƙungiyar amintattu ta masu shagunan masallacin Idi naira biliyan 30. Wannan biyan kuɗin na a matsayin diyyar ruguje shagunan su ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da bin ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa ba. Jaridar Alƙibla ta rawaito cewa watan Yuni ne gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta ruguje manyan shagunan da ke masallacin da na cikin filin Idi na Kano, wanda ta bayyana gine-ginen a matsayin haramtattu. Sai dai 'yan kasuwar da ke ƙarƙashin kulawar Incorporated Trustees na masu shagunan masallacin Idi na sun ƙalubalanci rushewar a babbar kotun tarayya. A rawaito cewa alƙalin kotun, mai shari'a Samuel Amobeda, a ranar Juma'a ya kuma ce matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka a kan masu mutanen aiki ne da ya saɓa wa doka kuma ya saɓa wa tsarin mulki. To sai dai gwamnatin jihar Kano ɗin ta musanta wannan al'amari, domin ko ita ma ta garzaya ta kai ta ƙara, ta ce kuma bata amince ba. Gwamnatin ta ce dai babu wanda ya sai hana gwamnati ta yi abin da ya dace, kamar yadda za ku ji daga bakin su.
Babban kotun jiha. Babu yadda za a yi a iya hana gwamnati yin abin da take ganin shine ya dace ga al'ummar ta ba. Shi yasa ma muke jawo hankalin mutane kar su ɗauki wani ɗumi suna wani jin daɗi kotu ta ce a biya su wata diya. A'a, su saurari abin da zai biyo baya. Kuma wanda duk ya san cewa wannan abin ya shafe shi, to ina so in gaya masa cewa gwamnati ba za ta fasa yin abin da zai amfani al'umma baki ɗaya ba. Guri dai na hukuma ne, babu wanda yake ta babu wannan. Ko ita wannan kotun da ta yi hukunci bata ce a'a gwamnati ba ta da iko ba, magana ce akan diya kawai.
To a biyo ma shiri na gaba domin jin yadda shari'ar za ta kaya tsakanin gwamnati da ƙungiyar 'yan kasuwan da aka rushe wa gurarensu a tashar mu ta ARA Digital.